Farin ciki bai wuce arba da idan masoyi, kunci da bakin ciki in an yi rashin masoyi ai. Daɗi na duniya zaman abadan a gurin masoyi, ashe hakan take so mai hana ai ta gani na laifi. Haƙuri in ya gaza ya za a yi a samu riba, hankali in ya gushe ba rai ne an kayo rashi ba. Sarauniya. Sarauniya, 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 sarauniya.
Makaranta ma ba mu da ita.
A ina kenan kuke zuwa karatu?
A ina muke zuwa? Mallamai muke zuwa.
Eh to, abin da yake faruwa dai, dole dai idan kamar tunda kowace mace za ta haihu akan samu ungozoma, domin su ne suka san yadda haihuwa take da hikimomi kuma irin nasu na nasu sirrin da Allah ya ba su. To ba gaskiya yadda ake idan abun ya ci tira, dole dai sai dai a samu a daidaita sahu shine, saboda kin ga dai nan ƙauye ne kuma gashi ba mota. To saboda haka shine dai abubuwan da suke faruwa.
To amma na ga daga nan zuwa titi da akwai nisa, kuma kafin a ce an fita titi mace ta sha wahala sosai. Ya kake gani kenan?
Eh, gaskiya abun gaskiya ba ma jin daɗin haka. Sai dai muna fata Allah ya kawo mana yadda za a samu dai hanya ɗin wacce ike ko da an samu rashin lafiya, kin ga tunda zamani ne da na waya, za a iya kiran mota ta iya zuwa ta ɗauki mara lafiyan nan ta kai ta asibiti cikin ƙanƙanin lokaci.
To malam, ɓangaren ruwa fa?
Gaskiya to ruwan ma gaskiya dai ba mu da wadatar ruwa, saboda kin ga nan dai gashi sai an tafi wani gangare can rafi tukuna sannan a je a ɗebo ruwa. Ko da kai ɗan kasuwa ne kana so ka fita wajen ɗan sana'a ka, musamman in baka da yaro wanda zai ɗan tallafa maka wajen wannan ɗebo ruwa a zo a yi amfani da shi a gida, girki ne, wanki ne, wanke wanke dai haka. To kaga akwai matsala. Maimakon za ka tafi nemo abin da za ka ci ka sha, to kuma ya kasance cewa dole sai ka je wannan can gangaren kwari tukuna ka ɗebo ruwa sannan ka samu fita wajen neman abin da za a ci.
Kuna da nisa sosai da ruwa da ku ko?
Eh, gaskiya muna da nisa ƙwarai da gaske.
To malam, ina son in sani cikin wa'innan matsaloli naku kun taɓa yunƙuri ko kuma kun taɓa sanar da gwamnati irin wannan buƙatoci naku?
Eh, gaskiya alhamdulillahi, ba ma tun yanzu ba. Tun ma kafin mu mu zama cewar mun taso ma mun san menene amfani in ka yi karatu, mai amfaninsa, ake kai kuka ga zuwa sama cewar a taimaka a yi mana makaranta don samun ilimi da kuma samun ruwa don kwanciyar hankali da kuma samun hanya don i zamanto mu ma garinmu ya fito fili, kuma ya zamanto cewa saboda wasu matsalolin da suke faruwa kamar ɓangaren haihuwa da na yi bayani da ɓangaren dai rashin lafiya, ko da ba haihuwa ba ce, mace ko namiji, yaro ko babba, an sha yin wannan kira da kuma zuwa ma har izuwa ma wani mai muƙami misali. To gaskiya ga har yanzu ba a samu ɗaya daga ciki an samu nasara ba.
To ina son in san cewar wannan gari naku ya daɗe a haka ko kuma dai?
Gaskiya ya daɗe a haka, tunda kin ga mu ma dai haka da muka tama haka garin.
Kuma haka kuka taso kuka samu garin?
Eh, gaskiya.
To yanzu menene kiranka a hannun gwamnati?
Eh to alhamdulillah, ni dai kiran da nake da gwamnati ya kamata ta dinga shigowa ƙauye tana duba, domin ƙauye kin ga gari ne wanda yake buƙatar tallafi da yawa, musamman ba irin ruwa shine farko, sannan na biyunsu a samu ilimi, na ukunsu ya zamanto cewar an samu hanya. Kin ga shi ne abubuwa kowanne a hankali zai iya samuwa. An ba ilimi to gaskiya kin ga abubuwa ba za su yi tafi ba. Yaro ba ilimi, babba ba ilimi, kin ga akwai jahilci kenan babba, kuma kin ga an ce jahilci shine babban ciwo a ɗan adam. To shine kiran da nake gwamnati, to Allah Ubangiji ya taimaka mana ya zama cewar sun kula da irin wannan ƙauyuka namu domin ya kasance mu ma rayuwarmu tana toho kenan. Domin in babu wannan abubuwa guda uku, to gaskiya rayuwa ba ta da toho. Maimakon ma ce rayuwa tana da nutsuwa, to zai zama to gaba ɗaya ba nutsuwa, saboda abubuwa za ka ta yinsa ba ka san abun ma da kake ba gaba ɗaya, saboda ba ilimi.
To malam, na gode da wannan jawabi naka, kuma insha Allah gwamnati za ta yi ƙoƙari ta duba wannan lamari naku. Ko zan iya sanin sunan ƙauyen naku?
Yawwa, to gaskiya ƙauyen guda ɗaya ne dai, amma ina da sunaye daban-daban na unguwoyi.
To yanzu a wannan a ina nake?
Yau yanzu kina Bileke ne.
To ina cikin ƙauyen Bileke? To shikenan malam, na gode sosai da sosai.
Amma Allah saka alkhairi.
To masu kallon mu, kuna ganin mun shigo cikin wannan ƙauye mai suna ƙauyen Bileke, kuma kun ji damuwoyinsu da kuma abubuwan da suke buƙata a hannun gwamnati. Saboda haka muna roƙo a hannun gwamnati ta yi ƙoƙari ta taimaka ta duba musu lamuransu, musamman asibitoci da makarantu da kuma hanyoyin da za su samu ruwa. Na gode.
Ƙarfin farin ciki bai wuce arba da idan masoyi. Kunci da baƙin ciki in an yi rashin masoyi ai. Daɗi na duniya zaman abadan a gurin masoyi. Ashe hakan take so mai hana ai ta gani na laifi. Haƙuri in ya gaza ya za a yi a samu riba. Hankali in ya gushe ba rai ne an kayo rashi ba. Sarauniya. Sarauniya, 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 sarauniya.